Da wannan lokaci shirin Karagar Mulki kenan da ke kawo muku rahotanni daga fadan shugaban ƙasa da kuma wasu rahotanni da suka shafi gwamnatin tarayya. Sunana Rukayya Naja'id, zan gabatar da shirin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi afuwa ga Herbert Macaulay, Manjo Janar Mamman Jiya Vatsa da Faruk Lawal, ya kuma yi afuwa ga wasu 'yan gidan gyaran hali guda 82.
Mai ba shugaban ƙasa shawara ta musamman akan harkokin yaɗa labaru Bayo Onanuga ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ma wasu fitattun mutane afuwa waɗanda aka kama su da mabambantan laifuka, daga cikin su hauda wanda ake zargi da cin amanar ƙasa baki ɗaya. Daga cikin waɗanda suka amfana da irin wannan afuwa akwai Major General Mamman Jiya, wanda aka kama shi kuma aka gurfanar da shi a gaban kotu, wanda kotu ta yanke masa hukuncin kisa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi masa afuwa a wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja. Afuwa bata tsaya akan sojoji kaɗai ba, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi ma Herbert Macaulay afuwa wanda ake zargin sa shi ma da cin amanar ƙasar baki ɗaya. Herbert Macaulay na ɗaya daga cikin waɗanda suka taka muhimmiyar ko suka bada muhimmiyar gudunmawa a lokacin da Najeriya tana neman 'yancin kai. Shi ma tsohon ɗan majalisar wakilai a gwamnatin tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono, Faruk Lawal, na ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da irin wannan afuwa wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya musu, tare da sauran wasu daga cikin waɗanda suka aikata mabambantan laifuka irin haka da ake zargin su da cin amanar ƙasa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gode ma kwamitin da suka yi duba da suka zaƙulo waɗannan muhimman mutane waɗanda suka bayar da gudunmuwa musamman na kai Najeriya a turba, sai dai an sami akasi a lokacin da suke gudanar da ayyukansu.
Majalisar Koli ta ƙasa ta amince da naɗin Profesa Joash Ojo Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓen ƙasa mai zaman kanta INEC. A taronta na ranar Alhamis, majalisar ta kuma amince da naɗin Aminu Yusuf daga jihar Neja a matsayin shugaban hukumar ƙidaya ta ƙasa.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron Majalisar Ƙoli ta ƙasa karo na tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida da kuma Janar Abdulsalam Abubakar sun halarci taron ta yanar gizo. Taron ya samu halartar gwamnoni da sauran masu ruwa da tsaki. Taron ya zo a daidai lokacin da shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Profesa Mahmud Yakubu ya kammala wa'adinsa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da Profesa Ojo Amupitan daga jihar Kogi domin ya maye gurbinsa. Majalisar magabatar ta amince da naɗin nasa. Profesa Joe Ojo ya kasance masanin ɓangaren shari'a ne. Haka kuma Majalisar Ƙoli ta ƙasar ta amince da naɗin Aminu Yusuf daga jihar Niger domin ya kasance sabon shugaban hukumar ƙidaya ta ƙasa. Har ila yau Majalisar Ƙolin ta ƙasa ta karɓi rahoton kwamitin ba da lambobin yabo ga 'yan Najeriya, inda kwamitin ya gabatar da mutane 824 daga cikin adadin mutane kimanin 5,000 da suka nema.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da kammala aiki na shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu bayan ƙarewar wa'adinsa a karo na biyu. Ga wannan rahoto.
An naɗa Yakubu a karo na farko a watan Nuwamban shekara ta 2015 a matsayin shugaban hukumar na 14 wanda ya kwashe shekaru 5. An kuma naɗa shi a karo na biyu a shekara ta 2020, sai dai yanzu wa'adinsa ya ƙare. Shugaban ƙasan ya gode masa a bisa aiki tuƙuru wajen ci gaban dimokuraɗiyya, musamman wajen gudanar da sahihan zaɓe a lokacin wa'adinsa. A bisa hakan shugaban ƙasa ya ba shi lambar yabo ta CON. Tuni Profesa Yakubu ya miƙa ragamar gudanar da hukumar ga kwamishinan hukumar ta ƙasa mafi girma a bisa umarnin shugaban ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙarfafa gwiwan masu zuba jari na cikin gida da ƙasashen waje da su yi amfani da damammaki da gwamnatin tarayya ta bayar wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da ci gaba mai ɗaurewa. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wajen buɗe taron tattalin arziki da zuba jari na jihar Bauchi wanda aka gudanar a Bauchi. Bature Bala Malumfashi na da ci gaban wannan rahoto.
Taron mai taken buɗe hanyoyin bunƙasa ci gaban tattalin arziki a jihar Bauchi don samun ci gaba mai ɗorewa ya samu halartar jama'a daga ciki da kuma wajen ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnati mai ci a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙudiri aniyar aiwatar da sauye-sauye da za su ƙarfafa ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan da kuma jawo hankalin masu zuba jari daga nan cikin gida da kuma ƙasashen waje. Ya kuma yaba ma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad saboda hangen nesan shi da kuma irin kyawawan shirye-shiryen da yake bullowa da su, wanda ya ce hakan ya zo daidai da ƙudurin gwamnatin tarayya na faɗaɗa ci gaban harkokin tattalin arzikin ƙasar nan. A cikin jawabin shi, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yaba ma gwamna Bala Muhammad saboda gina wannan katafariyar cibiya ta gudanar da taro ta ƙasa da ƙasa. Ya ce cibiyar ta dace da irin yanayin da ake ciki a halin yanzu na zamani wajen bunƙasa yawon buɗe ido da kuma zuba jari. Da yake magana a lokacin gudanar da wannan biki dai, Obasanjo ya ce zai kasance tare da gwamnan Bauchi a ko'ina a duniya don jawo hankalin masu zuba jari zuwa Bauchin. Ya ce wannan cibiya ta Bauchi za ta sa cibiyar ta zama wani babban hanya na taruka na ƙasa da ƙasa da kuma bunƙasa harkokin kasuwanci tare da yawon buɗe ido. Shi ma a cikin nashi jawabin, gwamna Bala Muhammad ya bayyana cewa wannan cibiya wata alama ce ta haɗin kai a tsakanin al'ummar jihar Bauchi. Ya kuma sanar da cewa an sanya ma wannan cibiya sunan marigayi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ne don yabawa da irin jajircewar shi da kuma hangen nesan shi tare da nuna kishin ƙasa a lokacin da ya shugabanci na adalci. Gwamnan ya ƙara da cewa Bauchi na da ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasa, kuma gwamnatin shi na ɗaukar dukkanin matakan da suka kamata don inganta yanayin kasuwanci don jawo hankalin 'yan kasuwa masu zuba jari daga nan cikin gida da kuma ƙasashen waje. Taron da wanda mataimakin shugaban ƙasa ya jagoranta ya samu halartar gwamnoni, sarakunan gargajiya, jakadun ƙasashen waje da kuma masu zuba jari daga sassa daban-daban na duniya.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yarda da murabus da Godfrey Uche Nnaji, ministan kirkire-kirkire, kimiyya da fasahar zamani, biyo bayan zargin da ake yi masa. Sanarwa daga Bayo Onanuga, mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta musamman akan yada labarai, na nuna cewa shugaba Tinubu ya naɗa Nnaji ne a watan Agustan shekarar 2023. Ministan ya yi murabus ne ta hanyar wata wasiƙa ta godiya ga shugaban ƙasa dangane da damar da ya bashi na yin aiki ga ƙasa Najeriya. Nnaji ya kasance a cikin rudani na barazanar fitinar masu adawa, blackmail, daga 'yan siyasa. Shugaba Tinubu ya gode masa kan aikin da ya yi kuma ya yi masa fatan alkhairi ga dukkanin wasu ayyukan na nan gaba. A jihar Katsina, mata 500 sun karɓi naira 50,000 kowace a ƙarƙashin shirin ƙarfafa mata na Renewed Hope Initiative da haɗin gwiwar gidauniyar Tony Elumelu. Uwar gidan gwamnan jihar Katsina kuma coordinator shirin na Renewed Hope, Zulaihat Dikko Radda, ta jagoranci rabon tallafin a madadin uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu. Ga wannan rahoto.
Shirin na da ƙudurin ƙarfafa mata da iyalai ta hanyar tallafi na kasuwanci da samar da tallafi ga mata da iyalai masu ƙoƙari don gina makoma mai kyau.
Mun gode wa Allah wannan abu da aka yi mana, wannan gudunmu Allah sa a ƙara a kuma ƙarawa.
Ina sana'ar kayan miya. Yanzu kuma jari ya ƙaru.
An kaddamar da shirin ne a faɗin jihohin Najeriya don tabbatar da cewa mata sun samu hanyoyin bunƙasa sana'o'insu. Uwar gidan gwamnan jihar Katsina ta jaddada mahimmancin ƙarfafa mata, inda ta buƙaci waɗanda suka ci gajiyar da su yi amfani da tallafin wajen bunƙasa sana'o'insu da ɗaukar wasu a sana'o'in nasu da kuma zama abin koyi.
Wannan ba ƙaramin taimako matar mai girma shugaban ƙasa take yi ma mata ba a cikin jihar Katsina. Kuma wannan ba shi kaɗai ba ne tallafin da muka fara yi na taimakon mata a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. An tattallafa ma mata ta ɓangaren sana'o'i daban-daban, an tallafa ma mata ta ɓangaren education, na empowering ɗinsu na under agriculture da sauran abubuwa da dama.
Ta kuma tunatar da iyaye da masu riƙon 'ya'ya da su tabbatar da an yi wa 'ya'yansu allurar rigakafin cutar shan inna da ƙyanda da kuma allurar rubella a daidai lokacin da jihar Katsina ta yi shirin ƙaddamar da sinadarin rigakafin. Taron dai ya nuna wani muhimmin mataki a ƙoƙarin da shirin Renewed Hope Initiative ke yi na ƙarfafa mata da bunƙasa tattalin arzikin jihar.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin Karagar Mulki zai ci gaba.
Mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa a bar alfaharinmu.
Barkanmu da dawowa. Kar ku manta, shirin Karagar Mulki kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa a nan birnin tarayya Abuja. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya gargaɗi waɗanda suka kammala kwalejin horar da dabarun yaƙi ta soja da su yi jagoranci bisa gaskiya da jarumtaka. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a matsayin babban bako na musamman a wajen bikin yaye jami'ai a kwalejin horar da yaƙin soji ta Najeriya kwas na 9.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yaba wa babban hafsan sojin ƙasa, kwamandan kwalejin, malaman kwalejin da ma'aikatan kwalejin bisa jajircewansu wajen samar da ilimin soja mai nagarta, inda ya lura da cewa wannan cibiya ta kasance ginshiƙi wajen samar da shugabanni a aikin soja a cikin tsarin tsaron ƙasar nan. Ya kuma taya waɗanda suka kammala kwas ɗin murna bisa nasarar da suka samu na kammalawa. Ya buƙace su da su yi amfani da ilimin da suka samu wajen tabbatar da tsaro a Najeriya. Ministan har ila yau ya kuma umarci jami'an da su ci gaba da kasancewa masu ƙwazo a kodayaushe wajen neman ilimi, inda ya nanata cewa shugabanci a tsarin soja a halin yanzu Na buƙatar ci gaba da amfani da fasahohin zamani. Ministan ya nuna matuƙar godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda goyon baya da yake baiwa jami'an sojoji a wannan ƙasa a ƙarƙashin shirin nan nasa na kyakkyawan fata na Renewed Hope Agenda, wanda ya ba da fifiko ga sake fasalin sojoji, ba da horo na haɗin gwiwa da kuma haɗin gwiwar tsaro a yankin. Ya kuma karrama iyalai na waɗanda suka kammala samun horo a kwas ɗin, inda ya bayyana su a matsayin jarumai da ba a gani ba, waɗanda haƙurinsu da addu'o'insu ke tallafawa sojoji. A ƙarshe ya umarci waɗanda suka kammala kwas ɗin da su sanya ƙwarewa, horo da kishin ƙasa a ayyukansu na nan gaba.
Najeriya ta sake nuna aniyarta na ƙarfafa dangantakar da ke tsakaninta da Jamhuriyar Argentina, musamman a fannin musayar bayanai, haɗin gwiwar al'adu da kuma kafafen yaɗa labarai. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya ba da wannan tabbacin a lokacin da ya tarbi jakadan Jamhuriyar Argentina a Najeriya, Nicolas Perazzo.
Wannan nuni ne na sadaukarwa wajen ɗorewar dangantakar abokantaka ta ƙasashe biyu, wato tsakanin Najeriya da Argentina, wadda aka gina bisa girmamawa da haɗin kai na juna. An tunatar da baƙo game da jajircewan alkawarin Najeriya na inganta haɗin gwiwa da Argentina, wadda ke inganta fahimtar juna musamman a fannonin sadarwa, diflomasiyya da kuma al'adu. Ina so in ba ku tabbacin cewa cibiyarmu a kowane lokaci a shirye take na kuma da cikakken himma wajen inganta dangantaka tsakanin ƙasarmu mai daraja da abokanmu na wajen Najeriya da Argentina.
I want to assure you that it's important, is ever open, ever committed to enhancing relationship between our dear country and our friends from outside Nigeria.
Tabbas muna da tarihin dangantaka mai tsawo.
Argentina, of course, we've had a long history of relationship here.
Ni jami'in diflomasiyya ne, don haka aikina ya shafi bayanai ne, saboda bayanai suna haɗa mutane da ƙasashe.
We share the same sentiment. I am a diplomat, so my job is about information because information connects people and countries.
Kuma kasancewanka na mai magana da yawun mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kai matsayinka abu ne da muke bi a kowane rana.
And you being the speaker of His Excellency, the President Ahmed Bola Tinubu, is you and your position is one of
A wata ganawa da aka yi da Abdullahi Omoke, jami'i na ƙungiyar nan mai lakabin Community Peace Initiative Network, ministan ya bayyana dawo da tsohon taken Najeriya a matsayin wani abu da aka yi don sake farfaɗowa da kuma shigar da ruhin kishin ƙasa a tsakanin 'yan ƙasa domin gina ƙasa mai haɗin kai ga zuriya masu zuwa.
Respect, finds the issue of orientation serious enough to even bring it back as part of the Ministry of Information National Assembly.
Gare ni wannan yana da ma'ana sosai, domin kuwa kuna iya gina makarantu, kuna iya gina tituna, kuna iya yin komai, idan har ba kishin ƙasa al'amarin ba zai tabbata ba.
For me, it speaks.
We need a unifying platform that can carefully look at some of these areas of discussion and then look at how
Ƙungiyarmu za ta iya aiki da hukumomin gwamnati da ma'aikatu domin samar da ci gaba. Haka zalika ƙungiyarmu tana ƙoƙari na inganta sake kyautata ɗabi'un 'yan ƙasa da kuma inganta al'adun haɗin kai duk kuwa da bambance-bambance.
our organization can work with some governmental agencies.
Domin samar da isasshen abinci da kuma bunƙasar tattalin arziki a wannan ƙasa, ya zama wajibi ga manoma a Najeriya su rungumi ingantattun iri na zamani domin bunƙasa aikin gona. Shugaban hukumar kula da samar da ingantattun iri ta ƙasa, Fatihu Muhammad Daura, ya bayyana haka a zantawa da yi da shirin Karagar Mulki. Allah ya albarkaci Najeriya da ƙasar noma mai albarka da kuma tarin mutane haziƙai da suka ɗauki noma a matsayin hanyar samun abin masarufi. Sai dai har yanzu ana amfani da tsohuwar hanya wajen aikin gona da kuma samun irin shuka. Wannan ya sanya ba a samun tarin amfanin gona da ake sa ran samu a koda yaushe. Hakan ya sanya hukumar kula da samar da ingantaccen iri ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Fatihu Muhammad Daura ta ɓullo da sabbin dabaru wajen samar da iri mai inganci ga manoma a Najeriya.
Shugaban ƙasa na yanzu Ahmed Bola Tinubu, shi a cikin manifesto ɗin shi ma ƙiri-ƙiri ya faɗi maganar noma zai sa gaba.
Kuma ba a yi sati 2 ba ya yi huɓɓasa da kuɗi da ya ba ma'aikatanmu da mu da ma'aikatar bankin noma na da kuma Industrial Bank da za a tallafa wa kamfanoni da suke harkar iri, su inganta irin ya yawalta ga manoma don a samu a yi maganin wannan food security inda ake ta cewa. Daga nan ne za a fara, daga wannan ɗan irin ne ai. In iri ya yalwalta, shinkafa sai dai mu fita da ita mu ba da ta ko kuma mu sayar da ita wata ƙasar. So dukansu su biyu suna da kyakkyawar niyya kan noma. Kowa ya iyakar ƙoƙarin shi, wancan Allah ya ɗauki ranshi, wannan kuma gashi yana kai yana ta ƙoƙari, kuma ma nan gaba ma tukun ma nake gani, saboda na ga hankalin shi yana kan noma sosai.
Ya danganta rashin isasshen amfanin gona da ake samu ga yadda manoma a Najeriya ke amfani da tsaba a maimakon iri.
In babu abinci, lillahi wa rasulihi, ya za mu riƙe kanmu? To dole ne sai an kawo wato abubuwa na fasaha da kimiyya da zai inganta mana a harkar noma a ƙasar nan. So wannan irin da ake magana cewa za a kawo iri, babu irin da ke shigowa ƙasar nan sai ya bi mataki wurin guda biyar. Akwai ma'aikatar da ake kira Management for Biotic Safety ko Agency ko, akwai Ministry of Health, ma'aikatar lahiya, akwai Ministry of Science and Technology, akwai Ministry of Environment, akwai kuma Quarantine, akwai kuma Ministry of Agric. Duk fa irin da zaka shigo sai ya bi wannan daki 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 daki, wannan an bincika, an yi test, an gwada, an ga komi. Wannan guda shida fa tukun a sake shi fa kai amfani da shi.
Ya tabbatar da cewa irin GMO ba shi da illa kamar yadda wasu ke ikirari.
Antibiotics ba genetic modified ba ne? Insulins na diabetic patients. To kin gane, to wani abu ne faɗa ne da in baka cikin harkar irin da su masu wannan soki burutsun ba za ku gane ba. Kawai biyan buƙatar wasu ne da ke gefe da suke ga za a kashe musu kasuwa, saboda shi wannan irin in ka shuka shi baka buƙatar feshi. To kaga kuwa masu harkar feshi ai babu kasuwa ko?
Ya kuma tabbatar da ƙudurinsa wajen ganin manoma a Najeriya na samun ingantattun iri na zamani domin wadata ƙasa da abinci. Iyakan abin da muke ɗauke da shi kenan a shirin karagar mulkinmu na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.